Gidan Sarauta: Za a daina kallon shirin Labarina a koma kallon shirin Gidan Sarauta. Shirar da daraktan Gidan Sarautar wanda ake wa laƙabi da Abubakar Bashir Mai Shadda. A yanzu dai ya bayyana manya-manyan dalilan da ya sa za a daina kallon shirin Labarina, masoyan su koma zuwa kallon shirin Gidan Sarauta. A wata shira da aka yi da shi a shekaran jiya, ya bayyana wa duniya cewa shirin Gidan Sarauta ya zo da sabon abu wanda ba kowane series ne ya zo da wannan abun ba, kama daga kan manya-manyan jarumai har ma da mata da kuma maza da sauran iya sarauta, ma'ana dai nuna sarauta, wanda tun da aka fara yin series a ƙasar Najeriya babu wani series da yake nuni akan sarauta. Don haka kuwa Gidan Sarauta ya zo da wannan al'amari. Haka zalika Gidan Sarauta an saki kuɗi kamar yadda mutane ma ba za su taɓa yin tunani ba. Domin kuwa manyan jarumai da ƙananunsu haɗe da hawa motoci da watsi da kuɗi, tun daga kallon tirela za ka san an yi amfani da kuɗi a Gidan Sarauta. Abu na uku da zai sa mutane su daina kallon shirin Labarina su koma kallon shirin Gidan Sarauta shine Bashir Mai Shadda shine daraktan, kuma Bashir Mai Shadda yana da masoya sosai da sosai. Haka zalika ya daɗe yana haska tirela bidiyon na Gidan Sarauta, sai da aka kai wajen wata 6 ana yi kafin a fara saka muku wannan series ɗin. Don haka kuwa waɗannan su ne abubuwan da Bashir Mai Shadda ya faɗa a shirin da aka yi da shi jiya a dandalin Hadiza Gabon. Kankace me daraktan cikin shirin Izzar So da na Labarina har ma da na Alaƙa sun fusata sun hau kan Abubakar Bashir Mai Shadda, inda suke cewa har abada ba za a taɓa daina kallon series ɗinsu ba, domin kuwa series ɗinsu ya kafu a duniya, inda har ma inda Gidan Sarauta bai je ba a yanzu kan series ɗinsu ya je. Kamar yadda Aminu Saira ya wallafa a kan cewa ƙasar Najeriya, Libya, Nijar, Kamaru, Chadi, a cikin ƙasashen nan babu inda ba a kallon bidiyoyinsa, inda ya ce a kaf nahiyar Afirka duk inda ka je ka ce Labarina, to fa dole sai an samu waɗanda suka sani. Wannan shine abin da Darakta Aminu Saira yake ikirari da shi. To kun ji dai ƙarshen shirar kenan da kuma tattaunawa da muhawara akan Gidan Sarauta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, kar dai a manta a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da mu.